Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da haka. Wannan satin dai idan kun kula da kyau na talla ne, kuma ba komai yasa nake muku tallan nan ba saboda ingancin kayan nan. Ina wadda take cewa ita bata cin jollof ɗin makaroni, ita bata mata daɗi. Ina wadda take cewa bata cin faten wake saboda bata jin daɗin sa. Ina wadda take cewa ita shinkafa fa in har za a yi mata dafa duka to bata burge ta. Kin zo kin siya kifi busasshe a wajena, kin gwada dafa wa'annan abincin kin ji bai yi daɗi ba? To bara ki ji in gaya miki. Wai masu iya magana suka ce better soup na money killer. Kin ga wannan kifin da nake da shi? Kifi ne ingantacce mai kyau da tsoka ga zaƙi. A cikin abincin nan kaf duk wanda kika samu kika tsomala shi a ciki, don Allah yadda ba ke ba mai gida kanshi sai ya ce wai yau me aka sa a cikin girkin nan ne. Gwada haɗa shi da spices ɗinmu na sirrin tsirrai. Ki saka wannan busasshen kifi a cikin girkin ki kowane iri zaki yi, walau miya ce ko kuma jollof. Wannan kifi zai ba da haɗin kai kuma za a samu ɗanɗano mai daɗi ga kuma tsoka da za a ci. Ku zo ku sayi busasshen kifi domin gyara tukunyarku. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 85.
Ki sa rigar kin ji, please. Ya faɗi maganar kamar ba shi ya gama zuba mata maganganu a kunna ba yanzu. A hankali ta ce to, dan ita Allah Allah take fita ya bata guri ta samu ta shaƙi isasshiyar iska. Yana fita ta sauke wata nauyi ajiyar zuciya tana dafe ƙirji, sannan ta nemi waje ta zauna akan gada. Ta jima aka kafin kawai ta miƙe ta faɗa toilet, don dama wanka take sanyi tun kafin ya shigo. Ta ɗan jima tukunna ta fito bayan ta yi wanka da ruwan turarrukan da Ummu ta jera mata a toilet ɗin. Sai da ta yi brush sannan ta fito. Rigar don kyau ta yi kyau sosai, sai dai spaghetti hand gare ta. Ba wani rashin ɗa'a a rigar don doguwa ce har ƙasa, slim mai baƙin jiki. Sai wasu duwatsu masu sheƙi na azaba ƙanana a can wuyan rigar da kuma ƙasan mama. Sai kuma can ƙasan rigar shi ma an zagaye da stones. Ko bra bata saka ba, don rigar irin mai bra ɗin nan ce ta ciki. Sai da ta saka rigar ta zuge zip ɗin da kyar, tukunna ta ga rashin ɗa'ar riga. Don kusan rabin ƙirjinta a waje ne. Sannan bayan ma gaba ɗaya a kwashe yake. Don ma Allah ya taimaka gashinta ya rufe kusan rabi. Da sauri ta fara ƙoƙarin zuge zip ɗin don ta samu ta canza rigar kafin ya shigo. Ba ta kai ga zugewa ba kuwa ya shigo, sanye cikin jallabiya fara tas mai ɗan ƙaramin hannu. Sana haɗa ido da shi bata san dalili ba, sai kawai ta fashe da kuka. Da sauri ya ƙaraso gaban madubin, dan shi a tunanin shi yadda ya ga ta riƙe wajen zip ɗin ta ja, ya ɗauka haɗewa ta da fatarta. Sai da ya duba ya ga babu komai tukunna ya sauke ajiyar zuciya, ya juyo da ita ya fara lallashinta yana dariya ƙasa-ƙasa, dan sai yanzu ya fahimci dalilin kukan nata. Da kyar ta yi shiru tana sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya tana noƙewa. A hankali yake binta da wani irin kallo kafin ya tattara gaba ɗaya gashin nata ya zubo mata da shi gefen fuskarta, suka faɗa a kan ƙirjinta gefe ɗaya. Ta yanda ya fara kallonta har ya gyara mata gashin kan nata ta sunkuya da kanta ƙasa. A hankali ya zaro wata red rose ya saƙala mata a jikin gashin ta ɗan saman kunnenta, kafin ya zaro wani tsadaddan pendant necklace ɗan mitsitsi mai shape ɗin heart, ya ware shi ya buɗe ya kara mata a wuya. Sannan ya matso sosai ya leƙa ta bayan ya manna mata sarƙa ya sake ta ya gyara mata gashinta. Haka ya tsaya a nan inda yake don baya so ya matsa daga position ɗinsa, ya ce buɗe. Da kyar ta iya buɗe hannunta tana guga ƙirjinsa, ba ta san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Ta gefen dama an rubuta Y, ɓangaren hagu kuma an rubuta M. A hankali ta mayar ta rufe sarƙa tana murmushi. Jin ya yi shiru ya sa ta ɗan motsa, sai kuma ta tuna ashe a jikin madubi take. Da sauri ta juya ta katse shi daga ƙare mata kallon da yake. Dariya ya ce to ainihin ɗin ma zan ganki. Da sauri ta koma ta kanannaɗe shi ta baya, ita ala dole kar ya sake ganinta. Ganin tana shirin kunce masa lissafi ya sa ya ce tsaya, bari in ɗauko miki hijabi mu je mu sallah. Da kyar ya samu ta sake shi, ya ƙarasa wajen akwatuna ya buɗe wanda yake kyautata zaton akwai hijabin a ciki. Cikin sa'a ko ya samu ya ɗauko hada da duma, ya dawo ya miƙa mata hijab ɗin ya ce ungo sa. Ta karɓa ta saka, tana sauke wata ajiyar zuciya. Daga nan ya ja hannunta ya ce mu je. I have a surprise for you. Yana riƙe da hannunta suka fito suka nufi ɗakinsa. Yana buɗewa ta ce wow, tana murmushi.
Sai da ta ƙarasa shiga cikin ɗakin tukuna ta fahimci abin da ya rubuta da ‘yan ƙananan kandil ɗin da ya kunna a tsakiyar ɗakin. "I love you, Hudan." Kan gadon ma wanda yake shimfiɗe da farin bedsheet, haka ya rubuta da wasu ƙananan fulawoyi jajaye. Murmushi kawai take tana kallon yadda ɗakin ya ƙawatu matuƙa. Ya burge ta sosai. A hankali ta je ya rungume ta ta baya, sannan ya ce, "Do you like it? Ya yi kyau?" Ta yi murmushi ta ce, "Ya yi kyau." Juyo da ita yana ɗan ɓata fuska, ya yi kalar tausayi kuma abin dariya kafin ya ce, "Ya yi kyau, amma ba kya so ko? Me yasa?" Sai da ta ɗanyi ƙasa da kanta tukuna ta ce, "Ni fa ya Aslam kana confusing ɗina idan ka ce you love me." Ta ƙara shi magana da ɗan inda inda. A hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Me yasa?" Cikin rantsa idanunta ta ce, "Ya Arshad fa ƙaninka ne, amma kuma ya kake so na bayan ka san shi zan aura? Idan kuma ba haka ba ne, to ta yaya zaka ce ka fara so na ana ɗaura mana aure? Tunda na lura tun lokacin ka fara nuna interest ɗinka." Ta faɗi tana sake sunkuya da kanta sosai. Ya ji zafin zancen Arshad da ta kawo, amma sai ya basar. Ya ce, "Dole ki sunkuya da kai ai." Ya faɗi yana ɗan jan hancinta, sannan ya sa hannu ya sake jawo ta jikinsa tukunna ya fara magana. "Huda, wannan rana da muka fara haɗuwa, ranar da Arshad ya ce in zo mu je introducing ɗinki mu ga juna, ba ita ce rana ta farko da na fara ganin ki ba." Da sauri ta ɗago tana kallonsa. Ya limshe kyawawan idanuwansa ya buɗe su, sannan ya jinjina mata kai alamar tabbatarwa. "Ban so gaya miki hakan ba. Na so a ce na saka soyayya ta a cikin zuciyarki a haka. In ya so daga baya ki sani. Amma zancen Arshad da kika kawo, wanda na fahimci kamar kina tuhuma ta ne da betraying ɗinsa, shi yasa zan faɗa miki. Akwai wani competition da kuka yi, tournament, mathematics. Ina ga a lokacin kina SS2 ne. A cikin makarantun akwai wata makaranta ta 'yan Lebanon, wadda kanwar wani ma'aikaci na ɗan Lebanon ta wakilta. A can UK yake min aiki a kamfani na. Muna shiri sosai da shi. Ke kika zo first a makarantar ku, kanwar tasa kuma ta zo second a makarantar 'yan Lebanon. Ma'aikacin na ne ya turo min da full video yana tambaya ta dama ina da sister bayan Aima? Ni ma na ga kamannin sosai, amma ba nan ne matsalata ba. Dan a tashi ɗaya kika shiga raina. Sai da ta kai ta kawo bana iya bacci idan har ba hotonki da wannan bidiyo ɗin na gani ba. Akwai waɗanda na sani da suke koyarwa a makarantar ku. Don haka na sa suka nemo mun sport, prep, da duk wani hoto naki da duka ma information ɗinki. Tabbas hankali na ya tashi sosai da na ga a scholarship kika je makaranta. Don zuwa wani lokacin soyayya ki ta riga ta yi min kyakkyawan kamu. Sanin da na tabbas za a sha gwagwarmaya da grandpa shi ya matuƙar ɗaga min hankali. Duk da ina da tabbacin ina lallaɓa shi na shawo kan shi, wataƙila ya yarda. Har ranar graduation ɗinku sai da na sa aka yi min bidiyo ɗinki kina ba da speech, special aka tura min ke kaɗai. Zuwa wannan lokacin na san in dai ban same ki ba, to tabbas akwai matsala. Dan ni kaɗai na san me nake ji. Na shirya akan zan da in karɓi address ɗinki in samu grandpa in mishi bayani. Idan ya yi approving in je in same ki. Dan no matter how much I love you, I don't think zan yarda in jefa ki a halin da Aunty Maryam da Mommy suke ciki. Ina shirin dawowa Arshad da kira ni akan wai Awal ya yi framing ɗin shi har an tura shi kotu. Ba ni da kamar Arshad. Shi yasa tun kafin na da na mai da case ɗinsa priority. Tukunna in samu grandpa, tukunna in same ki. Ina cikin case ɗin nashi kuma ya ce wai in zo mu je in ganki. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ranar, Huda. Dan a take ina ganin ki na gane ki. Sannan kika sake samun guri kika yi baki baki a cikin zuciyata. Shi yasa in zaki tuna da kyar na iya saisaita kaina na fito. Arshad is my brother and my best friend. Shi yasa ne miki abin da ne miki a ranar, saboda a gani na ya zame min dole in yaki ciki, in kuma saka miki kiyayya ta a rai, saboda gudun kar ma zuciya ta ruɗe ni in so kaina in zo miki da wannan zancen. Saboda a wannan lokacin ina ƙoƙarin tursasa zuciyata ne in samu in gana haƙura da ke. Amma ƙwaƙwalwata da tunanina suna nusa da ni akan ba fa zan iya haƙura in bar wa Arshad ke ba. Sannan yadda na ga Arshad yana son ki a matsayina na yayan shi, haƙura da ke shine abin da ya dace na yi. Tunda na ga ke ma shi kike so. Shi yasa na yi ƙoƙarin zama mara kirki a idonki har Anti Maryam. Amma duk da haka ina jiyo Abba a wannan ranar, shi yasa abin ya zama biyu na aikata mata abin da na yi a rana a asibiti. Amma kuma abin sai ya gagara, don duk yadda na yi ƙoƙari, tun ranar da na ganki har kawo yanzu nan, ba na tunanin ƙaunarki ta rage daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyata. A ko da yaushe ƙaruwa kawai take. Har ‘yar ƙaramar hauka ne fa da aurenku ya matso. Gashi momi ta hana ni guduwa. Zakka, sadaka da sallah dare su suka taimaka Ubangijin jin ƙai ya mallaka minki a lokacin da ban taɓa tunani ba. Na tabbatar da a ce ban aure ki ba ko? To ɗayan biyu ne. Ko Ko dai in ƙare a gidan mahaukata ko kuma a makabarta. Ya ƙara shi magana yana cupping ɗin fuskarta a tafin hannunsa. Ya ɗago fuskarta ta yana kallonta. A hankali ya sumbaci idanunta da ta limshe. Sannan ce, "I love you, Huda. Ba wai sai da aka ɗaura mana aure na fara samun interest a kanki ba. No, not at all. Tun kafin in dawo Najeriya nake so da burin in ga na aure ki. You are my happiness, my everything, my whole heart. Kin shiga kin kane ne, ke kawai nake gani. Ke nake so da burin in mallaka. In rayu da ke har ƙarshen rayuwata. Na san ba lallai ki so ni yanzu ba, but please, dan Allah, kar ki ƙi ni, Hudati. Try and find a place for me in your heart. I promise you will not regret it. Just a tiny place. Please, my love." Ya ƙara shi magana a hankali. Hawaye ga ya fara bin kuncinta, don haka ya ja ta ya rungume ta yana faɗin, "Sorry, amarya ba ta kuka. Shikenan, a bar magana in dai za ta saka ki kuka. Yanzu mu yi sallah." A hankali ya sake ta ya sunkuya ya ɗauki sallaya ya wuce shimfiɗa. Nafila ya ja suka yi. Ya daɗe yana ta addu'o'i kafin ya juyo ya dafa kanta ya addu'a. Sannan ya shiga jera mata tambayoyi game da addini. Ya ji daɗin sanin da ya ji tana da. Daga nan ya ce ita ma ta yi masa tata tambayar. Kasawa ta yi, don haka kawai ya murmushi ya ja hannunta suka miƙe. Shi kansa yunwa yake ji, amma a yadda yake jinsa, san ba zai iya jira ya sha ko da ruwa ba. Da kyar dan sai da ya da gaske tukuna ya zare hijabinta. Tabbas Hudan ta ga ikon Allah, tsaurin ido, tsantsan rashin kunya da kuma ƙarfin hali a wajen Aslam. Tun tana turjiya har ta ɗan fara sakin jiki dan salon nashi babu sauƙi. Kafin daga baya kuma ta ji an ɗauki wata hanya ta daban mai cike da raɗaɗi, wahala da azaba na fitar hankali. Tun tana kuka a hankali tana ɗan dauriya saboda roƙo da magiyar da yake mata, har ta zo ta fara turjiya, sannan ta ware murya ta fara ihu tun ƙarfinta, don ta ga abin nashi ba na wasan yara ba ne. Babu wanda Huda bata kira ba, har Kasimu sai da ta kira. In dai Huda ta san ka, to tabbas a wannan dare ta kira ka, tana magiyar ka zo ka kawo mata ɗauki. Dan tana gani daidai har ta fara ganin dishi-dishi tsananin azaba. Daga ƙarshe ma ta saki numfashi ta sume ba tare da Oga Aslam ya san inda kanshi yake ba, ballantana kuma ita. Kamar a cikin ruwa take jinta, sai kuma muryarsa sama-sama yana ɗan shafa mata ruwan a fuskarta tare da ɗan bubbuga kumatunta a hankali yana kiran sunanta a ɗan rikice. Wata nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke kafin ta samu ta buɗe idanunta da suka yi mata nauyi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ce, "Alhamdulillah. Sannu, sorry, sorry, sannu." Da kyar ta iya haɗa ido da shi, ta ji wani haushinsa a take, sannan da kyawun fuskarsa yau sai ta nema ta rasa. A hankali ta kau da kanta gefe ta sa kuka. Cikin rashin jin daɗi ce, "Sorry mana, yi haƙuri please. Na ce sorry fa." Cikin kukan ta ce, "Ka fita." Zai yi magana ta sake cewa, "Dan Allah ka fita." A hankali ya miƙe ganin kamar ba ta son kallon fuskarsa. Ya ce, "To ki kira ni kafin ki fito, kar ki faɗi." Daga masa kai kawai tai, shi kuma ya sa kai ya fita daga ban ɗakin. Duk da baya son ganin ta a wannan halin, amma sai ya tsinci kansa da sakin wani ƙayataccen murmushi. Yana fita ya ga wayarsa tana haske, don haka ya ƙarasa ya ɗauka da sauri. Ganin Aima ya sa ya ɗauka cike da isasshen kuzari ya ce, "Auta, ya aka yi?" Sai da ta gaida shi tukuna ta ce, "Yaya, na zo ne." Ajiya zuciya sauke kafin ya kashe kiran. Ya ƙarasa ya ɗau jallabiya ya zira akan gajeren wandon jikinsa sannan ya fita. Da basket niki-niki ya ganta na breakfast. Bayan sun sake gaisa ta ce, "Gashi in ji momi." Murmushi ya ce, "Ki ce mata mun gode, amma akwai cook a nan, ita ma ta huta, don na san wannan da kanta ta girka." "To," ta ce. Ga mamakinsa sai ya ga ta wuce shi ta nufi hanyar sama. Da sauri ya ce, "Ina za ki je?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Zan ɗan je mu gaisa da Anti Huda ne." Gani ta ya biyo ta da sauri sannan ya kamo hannunta ya dawo da ita bakin ƙofa ya ce, "Ki bari, ba yanzu ba, bacci take." Ƙasa ƙasa ai mata da ne dariyarta kafin ta ce, "Ya Aslan, akwai important magana da nake so mu yi da ita ne. Dan matsa dan Allah in wuce." Ganin ya saki baki cike da shock yana kallonta, ya sa ta kasa daurewa ta saki dariyar da take ƙoƙarin dannewa. Sai yanzu ya gane me take mishi, da haka ya yunƙura, ita kuma ta juya ta wuce da gudu tana dariya. Sai da ta ɓace ganinsa tukunna ya girgiza kai, ya mai da ƙofa ya rufe. Ya shiga kicin ya ɗauko plate da cup ya haɗa da basket ɗin ya nufi sama. Har Aima ta ƙarasa gida tana murmushi da mamakin yadda ta ga Aslam ɗin ya yi wani irin haske na ban mamaki. Sannan ga wani nutsatsen kyau da annuri cike a fuskarsa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya a fili ta ce, "Hmm, kawai." Daga nan ta gaba. Yana koma ya tare da Hudan ta fito daga wanka tana taka da kyar za ta isa kan gado. Ajiye kayan hannunsa ya a bakin ƙofa, Sannan da sauri ya ƙarasa ya ɗauke ta cak, yana mai cewa, "Ba na ce ki jira ni ba? Taurin kai ko?" Bata kula shi ba, haka ya kai ta kan gadon da ya shimfiɗa a sabon bedsheet ya kwantar. A hankali ya mata latpek a goshinta kafin ya zauna a gefenta ya kamo hannunta. Yana ɗan matsa a nashi ya ce, "Ya Aslam bai kyauta ba. He's so sorry. Yanzu kam na san kafin na samu a bani amsa ta ta jiya sai na garu. Ni ma dai in banda ni da karambani na, ta ya zan yi wannan aikin sake ɓallo wa kaina ruwa? Ni da ban gama samun matsugunni ba." Turo baki ta ɗanyi ta juyar da fuskar ta kaɗan. A hankali ya yi murmushi, ya kawo hannunta saitin bakin shi ya sumbata kafin ya ce, "Thank you so much, Hudati. Thank you. Ban san ta ya zan fara miki godiya ba. I just want you to know that you are everything that I need to be happy and more. Thanks a lot. I love you." Ta limshe idanuwanta a hankali. Tabbas maganganun shi sun yi mata daɗi. Amma yadda take ji a jikinta, ji take kamar ta yi ta kwarara ihu. A hankali ya miƙe ya ɗauko basket ɗin ya da ya zuzzuba abincin. Naci da lallaɓa da ya dinga mata ne yasa ta ci da ɗan dama. Dan ita kan ko a mafarki ba ta buƙatar wata haɗuwa tasu ita da ya Aslam. Ita ta san waye shi, ita ta san azabar da ta sha. A hankali Sakina take buɗe idanunta. Da sauri Ummu ta ce, "Alhamdulillah, ta farka." Sannan suka yi kanta da sauri ita da mama suna jera mata sannu. Daga nan suka kama ta suka zaunar da ita. Wani irin abu take ji yana mata yawo a cikin kanta. Daman tun jiya da ya toshe mata hanci da baki da wannan hankacif ɗin. A take ta ji kamar an zuba mata tsutsotsi a cikin kanta kafin ta sume. To yanzu ma tana farka ta ci gaba da jin haka. Sosai kuma da ƙarfi. Shi yasa ta shiga shafa kanta har ta kai ga tuje ɗan kwalinta, ta hau jan gashinta da ƙarfi kamar wata shahararriyar mahaukaciya. Idanuwa kawai ta ga su Umma sun zuba mata. Sai a lokacin ta lura da yadda idanunsa ya ja duk su biyun, da alamu sun ci kuka. Tana shirin yi musu magana idanuwan da suka sauka akan Ashraf wanda ya tunkaro gadon shi ma. Cikin tsananin tashin hankali da ɓacin rai ta ce, "Ashraf, Ashraf ne? Kar ka ƙaraso. Umma, kidnapping ɗina ya zo zai yi wallahi. Ashraf ne." Do ta rikice ta gigice dan a tsorace take. A hankali ta ga ya fara zub da hawa yana sa hannu yana gogewa. Gani ta mama ta juya ta fita, Ummu kuma ta sunkuya da kanta. Ba ta gama tunanin abin da yake wakana ba, mama ta shigo tare da dakto. Yana shigo ya nufe ta ya hau dudduba ta kafin ya ce, "Me kike ji yanzu?" A taƙaice ta ce mishi, "Tsana da tsoro na wancan bawan Allah. Ka ce ya fita. Allah in bai fita ba zan illata shi." Ta ƙarashe magana tana dukan tsakiyar kanta saboda yadda take jin abu yana mata yawo a ciki. A jiya zuciya likitan ya sauke kafin ya juya ga su mama. Ya ce, "Result ɗin sun fito. Gaskiya ta bugu sosai akan nata. Shi yasa dole za ta riƙa misbehaving. Kar ku biye mata. Kawai ku yi ta mata addu'a. Akwai magungunan da zan ɗora ta akai. Insha Allah za a dace." Cikin tsananin tashin hankali Sakina ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana mai ɗora hannuwanta duka biyu a ka. Za ta yi magana kawai likitan ya kama mata hannu. Su Ummu suka taimaka wajen riƙe ta. Don har ta fara bubbuge hannunsa tana turjiya da surutai. Bai wata wata ba ya danna mata allura da ko gama shiga cikin jijiyarta ba su ba. Jikin nata ya sake gaba ɗaya, ta tafi lu ta zube akan gadon jinyar. Kuka kawai Ummu da mama suke, hankalinsa a mugun tashe. Da sauri Ashraf ɗin ya matso ya fara lallashin su kafin ya ce, "Akwai wani doctor da na sani a New York. Da irin haka ta taɓa faruwa da wani cousin ɗinmu. Basketball ne ma shi wani ya buga masa akai da faɗa ya taɓa haɗa su. Mama, ni har ga Allah tsakanina da Allah nake son Sakina. Ba hauka ba, ko menene take na ji na gani zan aure ta, zan rayu da ita. A yanzu idan kuna so tsab zan iya booking ɗin appointment da likita in fitar da ita don samun lafiyarta." A hankali mama ta ce, "Haka kurum ta fara?" Cikin share hawayen sai ce, "Suna buga mata dutsen suka gudu. Ni kuma ban samu na bi su ba, tunda na ga kamar a buge suke, sannan ga ita ma a kwance. Muna zuwa asibitin nan bayan taimakon gaggawa ta farfaɗo. Abin da ta fara ce min shine ta bawa Aima labarin Suhaila. Allah ya isanta, na cuce ta, ba za ta aure ni ba. Ganin da she's not making any sense, shi yasa kawai na yanke shawara in kira ku." Ya ƙara shi magana cikin karyewar zuciya da zubar hawaye. A hankali Umma ta ce, "Shikenan Ashraf, mun gode. Bari in kira baban nasu, na ji har yanzu shiru." Tana ƙoƙarin dialing ɗin nambarsa suka shigo shi da Abba. Sai da suka ɗanyi kallon kallo shi da mama, tukunna aka gaisa. Kafin Umma ta hau zayyano musu bayani dalla-dalla. Gaba kura baya da masa, baban Sakina ya faɗa a ransa. Da yanzu na yana shirin shigowa asibitin, Abba ya kira shi ya ce yana buƙatar ganin sa urgent. Shi yasa ya jira shi. Sai da suka gama tattaunawa tukunna suka shigo duba Sakina, dan shi Abban ma bai san tana kwance ba.
Ya zo mishi ne akan maganar Awal. Tabbas sun san cewa bai kamata ba, amma maybe a san abin yi. Dan Awal tun shekaran jiya an kasa gane kanshi kwata-kwata. He's not even responding to treatment. Gaba ɗaya jikin nasa sai a hankali. Hankalin Daddy a mugun tashe yake, shi yasa suka yanke shawarar zuwa su same shi ko akwai wani taimakon da za su yi musu. Duk da kuwa ba su ga mafita ba, amma dai gara a gwada. A hankali Abba ya ce, "Bacci take yi ne?" "Eh," Ummu ta bashi amsa. Yana shirin yin magana Ashraf ɗin ya ce, "Bari in kira doctor ɗin. Idan an yi sa'a yana nan, ko a yau za a iya wucewa." Ummu ta ce, "Sannan Ashraf, kaji." Yana fita baban Sakina ya nemi waje ya zauna ya dafe kansa. Bai san abin yi ba har ga Allah. Cikin sanyin jiki Ummu ta yi mishi bayanin likitan New York. In dai za ta samu sauƙi kuma zamanta a hakan zai iya janyo matsala. To me zai hana? Kawai a ɗaura musu aure tunda an riga an gama bincike akan shi Ashraf ɗin. In ya so sai ya tafi da matarsa ya jinyata a can, tunda ya nuna zai yi hakan. Kuma zai biya maƙudan kuɗaɗe a nema mata lafiya da komai. Baban Sakina ya ayyana hakan a ransa. Tarƙa shi. Lallai wannan Ashraf ɗin da ƙarfin hali yake. Ashe mugun criminal ne? To ai wannan gara Awal ɗin so dubu ma da shi. Gashi yana ta ƙoƙarin ɗauke ta su bar ƙasar. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.